Sa misali ko na rigima ko wani matsala na rashin jituwa in ya same su, bulala kake samu kake zane su ko kuma a'a nasiha kake musu? Ya kake bi, Wani irin dabara kake amfani da shi a matsayin ka na babba don ka sasanta su?
Gaskiya dai. To, Gaskiya dai da wuya ana samun irin wannan sosai gaskiya. Ni yanzu daban da in ce ga wani wai ko an kawo ƙarar wani a gidan ma wai yau wannan yayi wani abu kaza na zo an ce, gaskiya ni ba zan ma iya tuna ba. Saboda kowa yana ganin girman kowa, duk wanda yayi wani abu wanda ba daidai ba shi kansa ya sani. Kuma zai ba wa ɗan uwan haƙuri ko da by mistake ya masa. Saboda ka san ana zaune dole wata rana dole a saɓa, dole ka ɓata wannan ko ya kuke da shi ko ba haka ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To gaskiya in dai hakan ma ta faru sukan sauri su gyara kansu. In kuma abin ya yi sukan gaya wa, sukan gaya wa na sama ko mahaifiyar mu haka.
Yes. Eh.
Tunda ita kullum suna tare da ita.
Eh.
Ka gane? In kuma mu musamman manya in muna gidan sukan gaya mana kuma mu yauwa za mu yi musu magana kuma cikin ladabi da biyayya babu wani.
Za ku tsawatar
Hatta maƙotanmu wanda muke kusa da su haka, idan sun samu matsala irin haka sukan mana magana mu da muke tare da su kuma ka ga mun musu magana suna ganin girman mu kamar dai gida ɗaya haka ake, kamar dai an riga an saba da ina gani babu wani.
a matsayin ku na eh, gaskiya ne. To masu kallon mu, kun ga yadda tattaunawar mu take kasancewa, kusan sun ce ko an yi rashin sa'a ne ko kuma an yi sa'a, duk yawancin wanda muke hira da su yau gaba ɗaya gidansu ba a samun matsala. To dama ba matsala muke so mu samu, kuma ba ma son kowane gida a ce akwai matsala. Malama Umma, zan miki tambaya ke ma.
Na'am. To Allah ya bani ikon amsa.
Ya kike yi wajen baiwa, duk da na san cewa budurwa ce ke ba matar aure ba, ya kike yi wajen baiwa 'ya'yan yayyinki, ƙananan yara kenan, tarbiyya a matsayinki na wacce za ta zama uwa gobe?
Mm. Mm. To masha Allahu. Ni dai dama kasantuwar da na tashi ma a rayuwata a hannun kakata na tashi. Ka gani ba zan iya ƙadar da komai na zaman gidan iyayena ba.
Mm.
Na tashi a cikin kawunnaina kuma tunda ka ga a gurin kakata nake dole za a rinƙa kawo mata jikokinta.
Eh.
To muna faɗi tashi da su yanda ya kamata gaskiya, kuma cikin hikimar Ubangiji ba wata matsala. Saboda gaskiya ni ina da ɗan zafi. To don haka ko da yaran sun zo suna kaffa kaffa ma kar ma su yi laifin da zan ji ma har in kai ga tsawatar musu ko wani abin. To don haka ni dai ta wannan ɓangaren gaskiya bani da matsala. Tunda ni na tashi a cikin iyayena duk kawunnaina nake tare da su.
Mm.
To ka ga bani da matsalar yara ko wani abu makamancin haka.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Yauwa.
To, Malam Salis, zan dawo kanka. Malam Salis, a matsayinka na matashi, idan matsala ta samu a unguwa, musamman in ce unguwarku, wane irin gudunmawa kake bayarwa a matsayinka na matashi wajen ganin ka daƙile wannan matsalar kar ta zama matsalar unguwa maimakon matsalar layi?
Gaskiya ne. Ita matsala idan ta samu, yanda ake daƙile ta, mukan samu na gaba da mu, saboda tunaninmu da bambanci da shi.
Mm. Eh.
Mu a matsayinmu na matasa, bai zama lalle hangen da muka yi shi ya yi ba.
Mm.
Bai zama kullum lalle hangen da ya yi a matsayinsa na babba mu muyi ba, saboda shi ya ga yau ya ga jiya. Mukan yi contributing ɗin mutane, mu je mu same shi, mu gaya masa, mu ma mu ba da namu gudunmawarsa. Wataƙila da aljihunmu ne, ka san matsala ba abin da ta kai matsalar kuɗi yanzu tashin hankali.
Mm, gaskiya, gaskiya ne.
Za ka ji matsalar wataƙila wannan ya cinye wani kuɗinsa.
Mm.
Wataƙila kuma rigima ce tsakanin yara.
Eh.
Yanzu shi sa ba a shiga rigima tsakanin yara, za ka ji kunya wata rana. Ko ka shiga tsakanin mata da miji, za ka ji kunya.
Gaskiya ne.
Dan a yau ka hana yaronka zuwa gidan wannan, jibi za ka gan shi tare da shi, kai kuma ka shiga cikin kunya. Mukan ba da gudunmawarmu sosai wajen samun matsala, especially yasa muke da kwamiti a unguwarmu. Duk matsaloli ko duk baƙon da aka zo muka samu sai mun bi diddigin ta inda ya zo ma.
Eh.
Saboda gudun matsala.
Saboda shi wannan baƙon zai yauwa baka sani ba, bara gurbi ne zai zo lalata, zai zo taimaka wajen lalata tarbiyyar ƙannenka ko kuma a'a zai taimaka wajen ba su tarbiyya.
Ba mu san daga inda ya zo ba. Sosai. Eh.
To sai kun yi bincike in ma haya za a bashi da sauransu.
Sosai. Sosai. Shi yasa unguwar da muke ba ma bari a bawa gwauro gida ya zauna.
Irin su, irin su Malam Hamza kenan?
Saboda gaskiya. A'a. Eh.
Malam Hamza dai kaji ba a ba irin ku a gida a unguwarsu saboda kar ma ka fara.
Ai lokaci ne ma.
Amma ni ka zo unguwarmu.
A'a, ba komai ai lokaci ne ai.
Eh, ka zo unguwarmu ba matsala. Alright, to, Malama Jamjam, a matsayinki na budurwa, Wane irin matsala ce kika taɓa ba da gudunmawa wajen magance ta a kan 'yan uwanki 'yan mata? Da ki ga gulma ya haɗa da waye, a zo a dinga sa'insa, a zo ana faɗa, ana dambe da sauransu.
Gaskiya akwai wata dai da irin hakan ya so ya ɗan faru a kanta. Ta zo irin azin tana neman shawara, in ba ta shawaran irin ya za ta yi, sai na ba ta haƙuri, na ce ta haƙura. In Allah ya yi rabonta ne sai ta aure shi, idan kuma Allah bai yi ba sai ta ga Allah ya kawo mata wani daga sama. But ana haka ana haka, sai gashi da yake ita ɗin ma da magana kamar ta so ta ɗan yi nisa tsakaninta da shi. Sai ta karɓi waya ta kira shi da wayar ƙawa. A haka suka haɗu. So daga nan dai irin ban san me ya shiga tsakani ba menene, kuma sai suka rabu da wancan ɗin, still ya dawo wurinta suka daidaita, yanzu haka haka ne aure. Gashi nan har da albarkar yara.
Kin ga kin ba da gudunmawa kenan wajen kawo zaman lafiya ga shari'a kai ga yin aure. To zan yi tambaya gaba ɗayan mu. Ni ma ina da ansa zan bayar. Wacce hanya ya kamata mu a matsayin matasa mu daƙile afkuwar tashe-tashen hankula a unguwanninmu? Wa yake da abin faɗa? To bismillah Malam Hamza.
Ni dai shawara ta ga matasa, musamman samari, tunda yanzu komai za a sai ka ji an ce samari, a nemi ilimi na farko kenan. Saboda mafi akasari duk wanda za ka ga matashi ya zo yana tayar da rigima a gari ko a unguwarsu, to idan ka tsaya ka kalle shi da kyau, za ka ga gaskiya akwai ɗan ƙarancin ko ilimi ko ƙarancin tarbiyya haka haka irinsu. Saboda mafi akasari su ne ko 'yan siyasan nan yanzu da Allah ya kama lokacin siyasa, za ga da su ake amfani a ce ku je ku yi wane kaza, ko a so musu irin abun shaye-shayen nan da ake yi yanzu, ya ma sunansa?
Irin bangan siyasa.
Ya ma sunan wannan ɗan abun shaye-shayen nan da ake wannan?
Kayan maye dai kawai.
Kayan maye ban san shi ba.
To kayan maye.
Ban san shi ba.
Ka gane ko? To sai a ba su, in suka fita daga cikin hayyacinsu sai ga sun je suna tayar da hankali ga al'umma wanda babu ruwansu. Wani ma za ga mutum ba shi bai ma san me yake faruwa ba. Sai ga kawai an zo ko an dake shi ko an ji mai ciwo. To ni dai jana ga samari, dan Allah dan Annabi su kula. Duk mutumin da suka ga ya kira su ya ce su zo su yi abu kaza wanda suka ga ba daidai ba ne ba, su duba su gani akwai ɗansa ko ƙaninsa a ciki. Za ka ga babu duk nasa a ciki. To ni dai shawara ta ga samari, dan Allah a nutsu, a nemi ilimi da na boko da na ilimi da na Arabiya. Saboda shi in mutum yana da ilimi komai irin wannan zai zo wa mutum da sauƙi gaskiya.
To akwai wanda zai mana ƙarin bayani?
Eh, ƙarin bayani sosai. Shawara ta ga matasa gaskiya su yi creating aikin yi, sana'a ta hannu. In kana da abin yi baka zama cikin shiya har a ganka, balle har a samu damar cewa yi kaza ko a ɗan kwaɗaita ma 'yan canji. Shin kana ne hita kana samowa? So me za ka tsayawa dibin na wani ko ka kwanta wani ya zo ya baka har ya ce a'a, ya samu damar da zai ce eh ga abin da yake son kai mashi, har ka je kai mashi. Ka fahimta? Amma idan matasa suna da aikin yi ko a'a ne, in dai baka yi ne gida ba a ganka ba, kana can wurin fafatukarka, duk abin da ka je yi dai ka je fita ne, ka je nemowa. So ba wanda ya ganka gidan ma baka yi ni ba. So ko wata rigima ma ta kasance ai baka kusa, sai dai in ka zo an baka labari.
Baka ma san an yi ba.
Ina ka san ai kana can kana neman ma kanka abin da zaka sawa aljihu shine magana.
Gaskiya ne.
So shawara, sana'a gaskiya. Waɗanda ba su da karatu su nemi sana'a. Akwai kala-kala, akwai ta hannu, akwai ta talla, akwai kowane iri. Kaɗan daga sannu kaka zama babba, ko su manyan daga kaɗan suka tashi suka koma manya.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
So ni shine tawa shawara.
Ni dai shawara ta ga matasa shine matasa su lura sosai akan maganar addini. Idan muka dawo kan maganar fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallama, shi ma da matasa ya takama a zamaninsa, saboda duk wani abu da za a yi na ƙarfi, na tunani, Na basira matasa ne suke kawo shi. To kun ga ko in har matasa ba su shiga taitayinsu ba, sun nemi abin yi kamar yadda Dr. Bina ta ce, da sana'a da ilimi kamar yadda Hamza ya ce, to gaskiya babu wani abu da za a samu sai dai a haifi ɗan da ba shi da idanu. Don haka matasa su riƙe sana'a, su riƙe addininsu, su riƙe tarbiyyarsu da suka samu daga wurin iyayensu da malamansu. To ina ganin ta haka za mu samu sauƙin matsalolin taɓarɓarewar tarbiyyar matasa. Allah ya sa mu dace.
Kirana da matasa shine su kula, su kula sosai, kada wani ya zo ya amfani da kai dan yanka ƙato a unguwa. Haka ake amfani da mutane yanzu. Da an ga mutum ƙato ne ya fi kowa a unguwa, sai a zo a ɗauke shi dan ya je cutar da wani. To ya kula cewa Allah zai kama shi, yana da zunubi akan duk abin da ya yi. Shi sa masu iya magana suke cewa the damage is one year, it can sometime take 10 years or 20 years to repair. Da abin da ka bata shekara ɗaya, sai kai shekara 10 baka mai da shi ko shekara 20. Ka gyara rayuwarka tun kafin tsufa ya cin maka. Wannan shine jan hankali na ga matasa.
To masu kallon mu, yan uwana matasa, kun ji yadda tattauna mu ta kasance da su Malam Hamza masu group ɗin Best Lovers. Na san cewa a cikinsu akwai wayanda suke son su ƙara faɗan wasu abubuwa. Ni ma akwai abubuwa a cikina, to amma lokaci. Don haka matasa yan uwana da muka yi wannan tattauna dan ku, ko kuma in ce dan mu kanmu, ina fatan za mu zauna mu ci gaba da tunano hanyoyin da za mu yi bi don daƙile matsalar rashin zaman lafiya a gidajenmu, layinmu, unguwanninmu da kuma garinmu, ko kuma in ce ƙasarmu ba baki ɗaya. Sai an jima.